Jerin waƙoƙi guda biyar waɗanda suka fi kowanne fice a wannan shekara ta mai ƙarewa, wadda kuma su ne wanda aka tabbatar da cewa waƙoƙi ne na soyayya, kuma waɗannan waƙoƙi an alaƙanta su da cewa waƙoƙi ne na fiyano wanda kuma ake yayi a wannan lokaci. Sannan kuma an jero sunayen mawaƙa waɗanda suka yi waɗannan waƙoƙi na soyayya. Sai dai daga baya kuma an kawo wata waƙa guda ɗaya wadda ake ganin ita ma cewa ta yi fice, kuma sannan tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da aka fi saurare musamman ma a wannan shekara mai ƙarewa ta 2023. Wannan dai waƙoƙi da aka gabatar da su, an gabatar da mawaƙan da suka yi wa'innan waƙoƙi. Wannan waƙa dai wadda ta zo ta biyar, wadda kuma ake ji da ita, daga bisani kuma wanda ake ganin cewa mawaƙin ya zama basira, shine wato Auta Wazirin Waƙa, wato Farin Ciki Na. Wannan waƙa ita ce wadda ta zo ta biyar a cikin waƙoƙin da aka fi saurare musamman ma a wannan shekara ta mai ƙarewa, wato ta shekara ta 2023. Wannan dai waƙa an jinjina masa kuma da irin yadda ya salo a wannan waƙa. Sai kuma waƙa wato wadda ta zo ta huɗu, ita ce ta wato Nazifi Asnanic, wadda aka yi ma laƙabi da suna Halitta. Wannan dai waƙa ta Nazifi Asnanic ita ma tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da aka fi saurare musamman ma a wannan shekara mai ƙarewa ta 2023. Tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ake ji da su kuma ake yabon su, kuma sannan suna ɗaya daga cikin waɗanda ake saurare musamman ma a kafafen sada zumunta da muhawara kamar irin su TikTok da sauransu. Sai kuma waƙa wadda ta zo ita ce ta uku wadda ta yi fice kuma aka fi sauraron ta, ita ce waƙar da wato mawaƙi wanda ba a saba ganin sa a ɓangaren irin wannan waƙoƙi ba, wato shine Dauda Kahutu Rarara, wadda ya yi ma laƙabi da suna A Cikin Biyu. Wannan waƙa ita ce ta zo ta uku wadda aka fi saurare musamman ma a wannan shekara mai ƙarewa ta 2023. Wannan dai waƙa ta sha yabo, kuma sannan ana jinjina ma wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara yayi, duk da dai ba a saba ganin Dauda Kahutu Rarara yana waƙoƙin soyayya ba, sai dai waƙoƙi da aka fi sani da nashi, wato waƙoƙin 'yan siyasa. Sai kuma waƙa wadda ta zo ta biyu, wadda kuma tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ake ji da su, wanda kuma aka ga mawaƙi wato Umar M Sharif shine ya rera wannan waƙa mai suna Rayuwata. Wannan dai waƙa da wato Umar M Sharif ya rera, waƙar ta yi daɗi sosai, kuma sannan ta samu mabiya sosai. Sannan kuma waƙar tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ake saurare musamman ma a wannan shekara mai ƙarewa ta 2023. Wannan dai waƙa mai suna Rayuwata, tabbas an yi kalamai masu daɗi sosai. Sai dai kuma mai sauraro zai so ya ji shin wace waƙa ce wannan wadda ta zo ta ƙarshe ko kuma ta zo ta ɗaya a cikin waƙoƙin da ake ji da su. Wannan dai waƙa ba kowa bane ya rera ta, wato waƙa ce wadda Ado Isa Gwanja ya rera ta, wadda waƙa aka yi mata laƙabi da suna Sauti. Wannan dai waƙa da Ado Isa Gwanja ya rera, tabbas wannan waƙa na ɗaya daga cikin wadda take yawo a kafafen sada zumunta da muhawara na social media. Sannan waƙar tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ake saurare musamman ma a wannan shekara mai ƙarewa ta 2023. Sai dai bayan kuma wannan waƙoƙi da aka jero guda biyar, sai daga bisani kuma an manta da waƙa ɗaya wadda kuma daga bisani aka ɗauko ta, wadda kuma ake ganin cewa tana lokaci a wannan lokaci idan aka yi duba da irin yadda aka sa salon waƙa da kuma irin kalaman da aka faɗi. Ita ce waƙar da Abdul D1 ya rera ta mai suna Ciza Dani Na. Wannan dai waƙa mai suna Ciza Dani Na na ɗaya daga cikin waƙoƙin da wato Abdul D1 ya rera, kuma sannan wannan waƙa lallai ta yi daɗi sosai, kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda ake saurare musamman ma a wannan shekara mai ƙarewa ta 2023. Wannan dai waƙa ta Ciza Dani Na an ƙirƙiro wasu sababbin wato kalamai na soyayya, inda aka ji wata kalma mai suna Ciza Dani Na, wanda tuni aka ci gaba da ma Abdul D1 tambayoyi akan me ake nufi da Ciza Dani Na, sannan kuma ya tambihi, sannan kuma ya fashin baƙi akan abin da wannan kalma take nufi ta Ciza Dani Na. Wannan dai waƙa na ɗaya daga cikin waɗanda ake saurare musamman ma a kafafen sada zumunta da muhawara irin su TikTok da Instagram, sannan da Facebook. Na ɗaya daga cikin waƙoƙin da ake sauraron su, kuma sannan tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ake saurare, kuma sannan zaka ga ana hawarta. Dai waƙa ta mai suna Ciza Dani Na har yanzu tana nan tana trending, kuma sannan ita ce sabuwar waƙa ta ƙarshe wadda Abdul D1 ya buga, wadda ake jin ta kuma ake sauraron ta a wannan lokaci.
To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking.